Babul wudu'i min ad-dami, babin da ya zo akan ana arwalla, wato idan jini ya tsiyayo ga mutum ko ba yi. Mutum na ya yi accident, jini ya zo mai ga jiki. To idan accident na ya jini ya zo mai ga jiki, yana sallah sai jini ya ci gaba da zubowa, ya kaga jini da sana kuma na iya lalata mai sallah. Suka ce to nan abin da ke faruwa, akwai bambanci tsakanin jinin jihadi da jinin da ba na jihadi ba. Jinin da saboda wurin jihadi matsalar ta faru yana da bambanci da jinin da ba na jihadi ba, don shi jinin wata illata, kuma an yi rangwame babba wurin jihadi sabanin inda ba wurin jihadi ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai bambanci tsakanin jinin illa na ciwo da wanda ba na ciwo ba. Misali haɓo in ya fito ma mutum, to bai sa ya kaci sallah, don wani abu na wanda kullum ɗan adam yana iya cikin shi, yana ma iya kama yaftilu, yana iya kama tunke shi tunke shi har inda ya gama sallah, kamar yadda za mu ɗaya bayanai in lokaci ya kawo. Now to idan aka ce jinin ya hito, to an ji sallah na lalacewa in an ce da ta sana. To ya an ce da ta sana na aksirin na ko wani abu kan liƙe zubo maka jiki, an ka ce ya lalace ga Malikiya in jini ya wuce gwargwaron abin ga dirham ko. To amma a nan shi in an ce sallah ta lalace, to arwala ta lalace? To arwala ba ta lalace ba ga Malikiya, ba ta lalace ba. To kuma in wurin jihadi na, to ko sallah ba ta lalacewa kamar yadda za mu karanta. Kuma in wurin haɓuna, arwalla ba ta lalacewa, sallah ba ta lalacewa. Haddasana Abu Taubata, shine Arrabi ibn Nafi'in, haddasana ibn al-Mubarak an Muhammad ibn Ishaqa, haddasani Sadaqatu ibn Yasar a Aqil ibn Jabir an Jabir qala, Jabir ibn Abdullah yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya'ani fi gazwati dhati riqa'i. Yace mun hita da mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin zatu riqa'i, sanda abin hawa ya san dan cino, sanda doki kusan guda aka ba mutum shida shi. In wanga ya hau yayi ta ya mai tsawo kamar ya an ka ta kasa, ya hau da nan zuwa dange ya sauka wani ya hau, cikin tsananin zayi, cikin duwatsu, cikin ƙayoyi. Sai sahabban suka ce wallahi ƙafarsu ta kama tsagewa, tana tsagewa, tana yankewa. Sai su kama tare, sai su ɗebi icce mai kunnuwa, sai su tattara kunnuwan wuri guda, sai su aza ƙasan ƙawarsu, sai su sa irin abin nan na bawon nan, sai su ɗaure, sai su ɗaure, sai su ɗaure, sai ya koma musu da kasan shi attakalmi, suna tafiya sama gare shi har sun ka zo wurin yaƙin nan. Shi aka zata za ta riƙayi. Fa asaba rajulun imra'ata rajulin min al-mushrikina, wato wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya samu wata, wato ainihin cikin matan wani, sai ya harbe ta, sai ta mutu. To shi na ma'ana ya ce ya sami wannan matan mutum, wannan mutumin mushriki, sai ɗaya matan wannan mushriki Allah ta'ala ya anshi rayuwarta. Fa halafa, sai mijinta ya rantse da Allah, ya ce Allah an ta yi hatta uhuri kadaman min ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya rantse da Allah bai bare rage magga, bai tukuwa daga matsalar da sai ya zub da jinin wani cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala ya bai bari, bai ba mu Allah ta fara je ba wa asaran Nabi sallama ya ta ya biyo wato sahun ta ya anasaba, duk inda sahabbai na ta yana nan bai cikin sa, yana nan bai ana tahiya yana bi ana yana son ya samu sa'a, wani sahabi a bashi baya ya tsaya taɓa ruwa, ko a yi wani abu kwana ya ɗauke shi, ko wani abu ya gudana, an gane ko, su tsaya wa tattaunawa, ya kashe wasu ya ya rama. Haka ya biyo su biye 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 biye, kare da kare, kare da kare. Baki bala'i na biya kai ka sai ya cimma manuwarka, sai ya Allah ya tsare ka, Allah ka bar maganin su. Fara je ta taɓa asarin sallama Fa nazala annabi sallallahu alaihi wasallama manzilan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sabka wani masabki. Fa qala, sai dai annabi ce, man rajulun yakla'una, wani na zai tsayawa ya tsare mu lokacin? Kasan annabi sallallahu alaihi in yana guri ana tsaro ne, yadda kaga jami'an tsaro, security, ana tsaro ne sosai, saboda shugaba na shugaba ummatun na wahadahu, shugaba shi ɗaya matsayin al'umma yake. Don in an karasa mallami guda, al'umma da yawa an rasa su. To in an karasa shugaba, an rasa al'umma. Saboda haka lokacin ana tsaron annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aya ta sauka, wallahu ya asimuka minan nasi, kowa ya tsere, dan babu mutum a tsaya a tsare shi. Allah ya tsara amin, kowa shi sai ne duk duniya in ta taru ba ta yi sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa zai tsayawa ya kula, ya ba da cikakken kula? Fadda da rajulun min al-muhajirina wa rajulun min al-ansari. Wani mutum cikin muhajiruna shine Ammaru ne Yasir, sai ya zabo ya karɓi abin da annabi ya ci, ya ce manzon Allah a bani tsaro. Ammaru ne Yasir kenan aw wanda kowa ya san matsayin Ammaru ne Yasir, da shi da uwa ta da uba ne duk shahada an kai sun kai, an kulle gidansu, ana ce mai daru shahada. Na'am. Wa rajulun min al-ansari shine Abbad ibn Bishr. A haka shi al-Imam al-Bayhaqi ya ambata sunayensu a cikin, ba amma a cikin As-Sunan al-Kubra na shi ba, a cikin Dalailun Nubuwa yace Ammaru na Yasir na da Abbad. Na'am. Yace fa qala, sai dai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kuna bi ban misha'im, ku dawo na wajen wato waga hanya kuna ashe inda nan ga duci, nan ga duci, ga kwararo, amma a ruwa wurin. Yace to ku dawo na ku tsaya.